Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro za ka ji wasu al'amura masu muhimmanci dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa dangane da mulkin soja, wato kuma mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, wato kuma Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika wajen ganin cewa ya taimaka wa talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun samu abin da za su samu domin rufawa kansu asiri. Hakan ne sa a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba sa so Abdurrahman Tchiani ya sauka daga kan kujerarsa a ɗora wani ya gudanar da mulkin nasa. A yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka wasu rahotanni masu muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika duk wanda ma bai ji ba ya kamata ka yi mai sharing ɗin bidiyon nan domin ya saurara ya ji irin abin da yake faruwa a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna cikin wani hali, wasu kuma da yawa a yanzu haka sun samu wadata sanadiyyar wannan mulkin na soja, kuma mulkin shugaban ƙasa ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, ina sa da Allah ya partagen bidiyon ga ayi like. Bidiyo ne mai matukan muhimmanci. Ina son kuma don Allah mutum ya saurari bidiyon ga har ƙarshen shi. Alhamdulillah, kun san duk lokaci muna cewa ayi justice, ayi justice, ayi shari'a, sai yan uwa saura suna ta ganin laihinmu, suna ganin cewa kamar muna da matsala da wasu ne, muna cewa sai an kama wani, sai an kama wani. To ina so in fahimta shi cewa ba shi ɗai ne justice. Shari'a ba wai sai a kama wani ɗaya ba ne shari'a, a'a, ba haka ba ne. Alhamdulillah, kamar yadda muka jin bayanai ga bakin waɗanda ba su samu na ƙarya, bayanai waɗanda muka jin suna hitowa ga bakunansu, waɗanda ma ba magoya bayan sojojin ba ne, suna nuna mana cewa wannan recruitment da aka na ana yi yanzu cikin jihohi duka gaba ɗaya ta sabbin sojoji da aka na ana ɗauka, suka nuna mana da cewa ba a taɓa yin adalci ba, ba a taɓa yin recruitment wanda aka yi transparency irin wannan ba. To kaga wannan ɗin shi ma justice ne. Da haka ƴan uwa ku gane, justice ba wai sai an kama wani ba ne, wannan ɗin justice ne. Babban makami a cikin gwamnati, babban makami wanda ya fi bindiga zama makami shine justice. Justice ita ce babban makami ga tahiyar gwamnati. In akwai justice to komi da dai ne. Dan in akwai justice ɗin, laihin abba kai balle a kama ka. In dai akwai justice ko in ana shari'a tsakani da Allah, ana daɗewa, ban ce ba alaihi duka duka ba, amma dai laihin zai ragewa sosai. To wannan ɗin justice ne, saboda muna ji mutane da yawa, duka jihohi da yawa, muna saurare, muna jin abubuwan da suke faɗi, suna cewa wannan recruitment ɗin An daɗe tun sai ni kunci marabin da a ce an yi recruitment wadda aka yi ta transparency kamar irin wannan. To kaga wannan justice ce mai kyau, saboda sun sani menene a yi adalci, dan talaka ya san matsayin shi, dan talaka yana da shi, dan mai kuɗi wurin suka ta nema abu duk su zan ɗaya. Justice ta biyu, kamar yadda muka samu wasu labarai na cewa gwamnan jihar Tawa da shi da merkin Tawa da an sabke su. Kaga wannan din shi ma justice ne. Makasudin wannan attack da aka yi na Tiliya, aka ganin kamar akwai sassakace su, saboda matsayin shi na soja akwai abubuwan da adadi a ce ya bi wannan hanyoyin bai bi ba. To kaga ire-iren wa'anga abubuwan su ma justice ne, su ne justice cikakka. Saboda an ce abu gigawa mai rai ji tsoro, soja ne, kowa sani soja ne. To in aka ga inda aka ce ba ko bai yi laifi ba, aka ce an ga sassakacin ka ga abu kaza, aka sabke ka aka sa wani, nan ma an yi justice mai kyau. Saboda waɗansu akwai civil waɗanda ke tare da gwamnatoci suna riƙe da makamai iri-iri, waɗanda suka saba aiki tare da 'yan siyasa. Kaga kenan an bugi gawa mai rai ji tsoro, su ma yanzu za su sanin cewa harkar gawa ba ta wasa ba ce. Kenan yanzu abin da za mu gaya mutane, wallahi tallahi kowa kowa in an ka baka matsayi, wallahi ka kai tsakani da Allah. Don wallahi wannan gwamnatin ba sani ba sabo ne. Idan aka baka ba kai da kyau ba, wallahi za a sauke ka a sa wani wanda aka tsammanin zai yi adalci. Da haka muke kwatanta mu yan uwa, idan ka ga mutum yayi, ka binciki ma'ana abin da yake ni, kar ka ɗauki cewa da mutum ya ce kaza ga abin da yake ni, ba haka ba ne. Fahimta kowane ɗan adam da tashi fahimta. Kun ga wa'anga abubuwan da na gai duka justice ce. To muna kira ga gwamnatocin Nijar har yanzu, kuma muna kira gare su, muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ba su izinin yin adalci. Kuma muna so a ce nan gaba duk wata ma'aikata za a ɗauka ma'aikata a ce an yi adalci irin hakan ga, an bi ire-iren waɗannan hanyoyi, kar a raba ɗan mai kuɗi da ɗan talaka. Idan ana haka, wallahi tallahi in Allah Ubangiji ya yarda, za a ci gaba da 'yan ƙasa za su ci gaba da roƙa muku Allah, 'yan ƙasa za su ci gaba da ba da goyon bayan su 100%. Saboda ko ƙaƙa muke muna neman, ko yanzu hajji muna neman goyon bayan 'yan ƙasa, saboda mun gani abun ya rabu biyu, akwai turawa baƙaƙe da farare sun ka haɗe wuri guda suna yaƙa wannan gwamnatin. To saboda haka mu kuma muka ce duk abin da gwamnatin nan ta yi mai kyau, insha Allah za mu yi tawa mu gaya mutane. Idan wanda kuma bai da kyau, in muka gani za mu iya kwatanta nan wuri kaza ya kamata a ce an gyara kaza, babu iya ba su umarni. Assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum, barka ku da wuni, da fatan dai kowa lafiya. Dan Allah dan annabi jama'a, albarkacin wannan hoto da zan dura, dan Allah wannan bidiyon ayi partagen ta ta je inda ake buƙata. Dan Allah gwamnan jihar Damagaram, gwamnan jihar Damagaram, dan Allah kariya ga wannan talaka ne suke neman ruwan da zai sha da bakin su. Ruwa ne wanda zai sha da bakin su, kuma a cikin jihar Tanit ne, gundumar Tanit wannan a ciki ne. Ku leƙa ku gani. Talakawa sun ɗauki bidiyo, wani ya ɗauki kai, babu abin da su ɗauka ba, suna neman ruwan da zai sha. Kai gundumar Tanit kaf, gundumar ita Tanit kashi 90 cikin 100 wallahi gurare da babu ruwan sha. Famfuna babu famfuna, rijiyoyin ma ga nan sun zuba ƙasa tarihi sai a hankali. Da Allah ku leƙa ku gani. Daga Tanit kai gabas, kai gusum, kai arewa, kai yamma, kai Tanit babu inda bata da matsalar ruwa. Ban na ci 100% akwai matsalar ruwa, amma kashi 80 ko 90 akwai matsalar ruwan sha a jihar Tanit. Don haka dan Allah gwamna a samu aleka mana al'amarin. Wannan kira ne muka yi gwamna na jihar Damagaram mai albarka, da Allah a samu aleka mu wannan matsalar.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan haka. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar suna bayyana cewa a yanzu haka mulkin sojan da ake gabatarwa a ƙasar jamhuriyar Nijar mulki ne wanda a yanzu haka yake kawo ci gaba a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika mulki ne wanda a yanzu haka talakawan ƙasar jamhuriyar Nijar suke alfahari da shi, domin duk wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu yana alfahari da mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika yana yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin wannan gudunmawar da yake bawa ƙasar jamhuriyar Nijar.
A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.